Masu saurare dai, kada ku manta da ku ringa danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa, ta yadda za ku ringa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya inda daga Amma har Riyad da shi kanshi Munir sai da suka yi murmushi. To, a nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ci gaba. 'Cause she looks super cute and adorable with Rashida. It's just lovely sweet. Tashi Amma ta yi, sai ta taho wajen a hankali, ta sa hannunta ta kama hannunta ta ce, "Har da amminki ke fushi, look at me." Kin kallon Amma ta yi tana ƙoƙarin sake juya mata baya, 'cause ba za ta iya kallon fuskanta ba. Da sauri Amma ta juyo da ita a hankali, ta yi covering face nata ta ce, "Rashida na." Da sauri ta kalli Ammi, sai kuma hawaye cicciko idanunta, a hankali ta ce, "Ammi, da ana koran mamana baki ce komai ba." Sai kuma ta fashe da kuka a hankali. Amma ta rungume ta, murya can ƙasa ta ce, "Rashida, I have no excuse to defend action ɗina, but one day zaki fahimci not just me. Kowa na fada bai isa ya ja da sarki ba a bainar jama'a ba. But wallahi da mai martaba ya shigo wurina na yi magana na gwada mai hakan bai dace ba. Ko ma menene? Rashida, life is complicated beyond yadda kike ganin sa. One day idan kika yi girma you will understand. Yanzu dai ki yi haƙuri. I can't stand kina fushi da ni. But ki yi haƙuri. But ni mamanki ce, kin ji?" Amma ta ƙara maida ta jikinta da ya sa ta yi lamo, wallahi tana son Ammi. She can't even explain why she feel mama a jikin Ammi. Ɗago ta Amma ta yi ta ce, "Mu je na miki pepper soup ke kaɗai da kaina." Biyu Amma suka yi suka shigo falon. Riyad sai kallon ta yake, Munir ya ce, "Hi cousin." Kallon Munir ta yi da sauri, sai kuma ta ɓalla mai harara da ya sa Riyad ya ƙara murmushi. Wallahi shi masifan nan nata ma mugun burge shi yake. Yarinya kawai ga baki ɗaya mafaɗaciya ce. Munir zai ƙara magana amma ta ce, "Ku tashi daga kai har Riyad ku bar mana falon nan. Tunda damunta za ka yi. You guys should go for a walk, Riyad ya motsa jiki kaɗan." Tashi Riyad ya yi, haka ma Munir, suka wuce abinsu suka fice. Amma ta ciro kazan daga kula da romo na magani ta bada ta ce, "Sha, zan baki wasu magunguna ki dinga sha kullum. It's good for lafiya da tsari. Kar wani ya miki asiri. Kin san gidanmu, kuma Buba ya ce na gaya miki. Ki dage da shan su da kuma yin azkar, kin ji?" Gyaɗa ma Amma kai ta yi. Ta ci sosai, kazan ba mai girma ba ne, kazan Hausa ne. Ta shanye roman da Amma ta sa ta sha. Ta ƙarfi kasusuwan sauran three batches na kazan. Ta je ta sa mata a freezer ta ce, kullum ta dinga microwaving ɗaya tana shanyewa. Ta haɗa mata magungunan, ta nuna mata yadda za ta sha duka. Ta sha ta kora da tsimi. Sannan Amma ta bata magungunan nata ta wuce ta kai ɗakinta. Na sawa a fridge kuma ta kai fridge, sannan a hankali ta ce, "Ammi, bari na miki abinci." Kafin Amma ta yi magana sai kawai ta shige kicin. Tuwon shinkafa ta ɗaura a wuta da miyan wake da ya ji naman rago, sai kuma ta yi white rice da stew. Daidai sun shigo gidan bayan sun yi la'asar a Max. Ita kuma Ammi na kan dadduma a falon. Ta fito da kula da sauri Riyad da ya ganta ya taho wajenta. Cak ta tsaya ganin ya taho, feeling uncomfortable. Kawai ta sauke kanta ƙasa. Hannu ya sa ya karɓi kulan, ta juya da sauri. Munir ya bi ta ya ce, "Me zan yi nema, cousin?" Amma ta yi murmushi tana kaɗa kai ganin Munir na neman fada. Another kula ta ɗauka tana haɗa fuska. Ta bashi, da sauri ya taho don bai ɗauka za ta bashi ba. Ya karɓe ya wuce. Riyad ya shigo daidai inda take. Ya tsaya, da sauri ta ɗauki another flask ta bashi ba tare da ya karɓa ba ya ce, "Why are you not wearing bra? Seducing ɗina kike so ki yi a gaban mamana da ƙanina?" Da sauri ta kalle shi. Karɓan kulan yayi ya juya, ita kuma ta ɗauki jar na fresh watermelon juice da ta yi. Da Munir ya zo ya miƙa mata hannu, bashi ta yi. Sai ta kwaso plate daidai ta fito suka ci karo da Riyad. Karɓa yayi ya ɗan duƙo saitin fuskanta ya ce, "Go and put on bra, your nipples are shooting out." Juyawa ta yi da sauri za ta shiga kicin. Ya riƙe mata hannu, a kunyace ta fuske hannun nata tana kallon Ammi da ta ga tana ƙoƙarin shafa addu'a. Munir kuma na danna waya. Ta wuce da sauri ta yi sama, shi kuma ya wuce dining. Bata wajen jima ba ta sauko. Duk suna zaune a dining suna jiranta. Kujeran kusa da Riyad ne yake da empty. Ta kalla kamar kar ta zo ta zauna, amma ta ce, Zo ki zauna, my baby. A hankali ta zo ta zauna, amma ta buɗe kulan tuwo ta ɗauka ta zuba ma kanta miya. Shi kuma Munir ya ce, "Rice, rice." Ya zuba ma kanshi rice da stew da ta yi. Amma ta ce, "Zuba naki ki ci." Gyaɗa ma Amma kai ta yi. Ta sa tuwo a plate ta zuba miya da ya ji nama. Sai kuma ta sake ɗaukan plate ta ɗebi rice ta sa stew a sama. Ta ɗauki glass cup ta tsiyayi juice, a hankali ta tura duka gaban Riyad. Kowa na kallon ta. Ba tare da ta ma lura ta sake ɗaukan wani plate ta zuba rice kaɗan ta sa stew da nama. Sannan ta zauna. Shi ma Riyad sai da ya ɗau glass cup ya zuba mata juice ya ijiye a gabanta. Da sauri ta kalle shi, haɗa ido suka yi. Da sauri ta ɗauke kai. Ban san daga Amma har Munir kallon su suke ba. Munir sai mamaki yake uban mai Riyad ya ma fitinannen cousin ɗin nan nasu da ta sauko haka har take kula da shi haka. Amma kuma kawai ta yi murmushi don for the first time sai ta ga yarinya has feeling for Riyad, tana bala'in son shi, but it seem bata sani ba tukunna. Ta ci gaba da cin abincin tana yaba yadda ta iya girki sosai ba na wasa ba. Suna gama cin abincin Amma ta ce, "Ka ga Munir, tashi ka kai ni gida. Rashida, je ki sha magungunan tsaron da Buba ya aiko miki da shi na yamma. Kai kuma Riyad, ka zauna a maka fixing drip naka. Finish your treatment." Ta sake kallon Rashida ta ce, "Kin gan shi baya son magani. Please make him take it. Kin ji, my baby?" Gyaɗa mata kai Rashida ta yi a hankali. Amma ta ce, "I will call you ko bye, Allah miki albarka." A hankali ta ce, "Amin." Amma ta wuce, Riyad na tashi ya bi su. Ita kuma ta shiga clearing table ɗin. Ta kai komin kicin. Ta wanke plate ɗin. Ta kifa ta zo ta fara goge dining ɗin. Ringing ta ji wayan na yi a sama. Daidai Riyad na buɗe ƙofa, da sauri ta bar rack ɗin ta wuce sama. Ta buɗe ƙofar ɗakinta. Ta ɗauki wayan, tana ɗaga ta ga Maimun, da sauri ta ɗauki wayan. Wayan ta kara a kunne tana fitowa. Saboda ta zo ta ƙarasa goge dining ɗin. Ta sa wayan a speaker. Ta shiga saukowa daga bene. Daga ɗayan ɓangaren Maimun ta ce, "Hello Rashida." Ita fa har yanzu she not used to having friends. Ta ce, "Mhm." Maimun ta ce, "Baki zo clinic ba. Na duba ki ban ganki ba. Are you fine?" A hankali ta sake cewa, "Fine." Daidai tana ƙara saukowa dining ɗin. Ta ga Riyad na goge dining ɗin. Ya juyo suka haɗa ido, da sauri ta ɗauke kai. Maimun ta ce, "But me yasa baki zo ba?" Da sauri ta kalli Riyad, haɗa ido suka yi. Hakan ya sa ta juya ta ce, "Bacci na yi." Maimun ta ce, "Kai, wani irin bacci? Ko na biyo na duba ki dai. Ina ne gidan naku?" Tsayawa ta sai kuma ta juyo ta kalli Riyad. Haɗa ido suka yi, sai ta ga ya gyaɗa mata kai. A hankali ta ce, "GRA 1, House 2B2." Da sauri Maimun ta ce, "To ga nan zuwa gobe muna da test. I want you to teach me wannan course na pediatric surgery guide ɗin nan. Wallahi na kasa." A hankali ta ce, "To." Dan murmushi Riyad ya yi ganin ta yi friend. Dan mama ta ce ba ta da friend, and shi ma bai gani ba. And from the way she's talking to the girl, ka san ba su wani daɗe da haɗuwa ba. Bata ma iya ƙawancen ba. Ƙarasa goge dining ɗin yayi, ya wuce kicin. Everything is clean, properly arranged. Murmushi yayi, ya dialing number security shi. Yana hawa sama, yana ɗaga ya ce, "My wife prince is coming over." Ta zo, let her truth. Duk da tana ɗaki, but she heard maganan da yayi. Ya wuce ɗakin shi. Books nata ta ciro daga jaka da pen. Ta fara buɗewa da ɗan jotter nata. Tana haka ta ji ƙaran an taɓa doorbell nasu. Da sauri ta tashi riƙe da books ɗin ta fito. Ta sauka ƙasa. Ganin baya falo ta ji daɗi ta wuce. Buɗe ƙofan ta yi. Maimun na ganin ta ta rungume ta ta ce, "Rashida." Ɗan murmushi ta yi ta ce, "Come in." Shigowa ta yi bayan ta cire takalmi ta shigo falon. Sai kallon falon take. Kicin Rashida ta wuce ta kawo mata abinci da drinks. Abinci ta hau ci, ta kwaso yunwar school. Ta ce, "Ke kika dafa abincin nan?" Gyaɗa mata kai Rashida ta yi. Maimun ta ce, "You are such a great cook wallahi, wow." Cinyewa ta yi ta ɗauki juice tana sha ta ce, "Ina mutanen gidan? Let me greet them." Dan kawar da kai Rashida ta yi ta tashi tana ɗaukan tire. Tunda ta gama ci ta ce, "Ba sa nan." Sannan ta wuce kicin. Maimun ta bi ta da kallon ganin kamar she's hiding something from her. Fitowa ta yi. Hakan ya sa Maimun ta ce, "But gidan waye nan ɗin? Tunda kin ce min an saida naku." Books ta shiga ɗauka tana buɗewa ta ce, "Ba zan daɗe a nan ba, zan bar nan. Yauwa, kina da textbook ɗin? Ni ban da shi." Ta yi maganar trying to kore conversation ɗin.
Da sauri Maimun ita ma ta ce suna fara karatu. Duk Riyad na jiyo su. Don kawar akwai ƙaton murya. Ta saki jiki saboda an ce 'yan gida ba sa nan. Sosai Rashida ke koya musu karatu. Har aka fara kiran magrib. Tashi ta yi tana ƙoƙarin goye jakanta da za ta wuce. Riyad ya shiga saukowa a hankali. Ruwa kaɗan a fuskan shi, 'cause masallaci zai je. Ko kallon inda suke bai yi ba. Jin sahun tafiya da sauri Maimun ta juyo. Ganin wani kyakkyawan guy yana sauri. Dan tana da faran-faran ta ce, "Ina yini?" Ɗan gyaɗa kai yayi alamun yaji. Kafin can ciki ya ce, "Fine." Ya buɗe ƙofa, still bai kalle su ba ya fice. Da sauri Maimun ta kalli Rashida ta ce, "Dama da wani a gidan muke ta surutu haka, Rashida? Waye this fine man?" Haka nan Rashida ta ji wani abu ya taɓa zuciyanta. Yanda Maimun ta ce fine man. Sai kawai ta yi banza da ita ta ce, "Bari na ɗauko hijab na raka ki." Wucewa sama ta yi ta ɗauko hijab ta saka ta sako suka fice. Har zuwa gate. Ta yi waving nata ta ce, "Bye." Maimun ta ce, "Bye, see you tomorrow." A auditorium na CMD za a yi test ɗin. Gyaɗa mata kai Rashida ta yi sannan ta fice daga gidan. Ita kuma ta juya ta koma cikin gida. Sallah ta yi ta sauko. Wallahi saboda kawai bai da lafiya ne da kuma masu gadin. Hakan ya sa ta shiga kicin kawai ta dafa stir fried couscous, ta yi salad, ta yi chicken pepper soup da juice again, ta kawo komai dining ta ijiye. Ta ɗauki kula za ta kai waje. Daidai ana buɗe ƙofa. Hannu kawai ya bata ta sa mai ta juya ta wuce sama. Wanka ta yi ta yi sallah. Tana zaune wayanta ya hau ringing around 9. Riyad ta gani, ƙin ɗagawa ta ne. Tunawa da maganin shi sai kawai ta tashi da hijabin har ƙasa. Ta fito falo. Ta leƙa baya ciki. Hakan ya sa ta wuce hanyar ɗakin shi kawai. Ta ji ba ta jin yin knocking ita ma. Direct ta buɗe ƙofar. Wannan karan daga shi sai towel a waist. Ga ƙarami a hannun shi. Sannan ya cire IV line da ta yi mai jiya. Kasa shigowa ɗakin ta yi ta tsaya, sai kuma ta juya ta ce, "Idan ka sa kaya ka kira ni." Da sauri ya ce, "Wait, bari na sa." Tashi ya ja wandon pyjamas nashi ya saka shi kaɗai. Ya ce, "Come to." Shigowa ta yi ta kallon shi. Magungunan shi ta ɗauka, ta ɗauki drip line ta haɗa ta ce, "Why did you remove line ɗinka?" A hankali ya ce, "Zafi yake min, na cire yanzu da ina wanka." Bata sake magana ba, ranta sai ɓaci yake. Duk ta tuna maganar Maimun. Sai dai ta ƙi kallon shi. 'Cause ita bata wani ga fine ɗin da ake faɗi ba. Hannun shi ta karɓa, nan da nan ta yi fixing wani line. Ta saka mai injection. Sannan ta saki hannun shi ta juya ta fita. Ya bi ta da kallo. Bai ce mata komai ba ta sauka ƙasa. Ta haɗa maganin tsarin duka ta sha. Masu daɗin da marasa daɗin. Tana taɓe baki. Sannan ta koma sama ɗakinta ta buɗe ta shiga. Ta sa key ta yi bacci. Washe gari da wuri ta tashi ta yi breakfast lafiyayye. Ta haɗa a dining ta koma sama. Ta yi wanka. Abaya black ta saka, ta saka lab coat nata. Da ta ga an goge again. Sannan ta wuce ƙasa ta yi microwave kazan Ammi. Ta ci ta sha magunguna. Sannan ta yi rolling gyalenta. Ta fito goye da jaka. Har za ta wuce sai kuma ta kalli ƙofan ɗakin shi. At least ta duba drip da ta saka mai. Knocking ta yi, murya can ƙasa ya ce, "Come in." Buɗe ƙofan ta yi, ganin ya riga ya cire drip ɗin. Ya sa ta ƙi kallon shi, ta ɗan juya ta ce, "Your breakfast na ƙasa. Na tafi school." Ta juya za ta tafi, a hankali ya ce, "Rashida." Cak ta tsaya. Sai kuma ta juyo, a hankali ya ce, "Your driver is waiting for you. A compound, all the best. Your CA." Samun kanta da kallon fuskan shi ta yi. Murmushi ya saka mata a hankali da ya sa ta ji gabanta ya faɗi. Da sauri ta wuce a compound ta ga wata sabuwar Benz van. Kujeran da leda, ga wani dattijo haka yana ganin ta ya ce, "Barka da zuwa, Hajiya." Da sauri ta ce, "Ina kwana?" Shiga motan ta ya ja suka fita har zuwa makaranta. Da yake this morning suke da test ɗin. Auditorium ya kai ta. Ta sauka ya ce, "Ina nan zan yi parking." Da sauri ta ce, "Ka tafi." Yana murmushi ya ce, "Don aikin ki zalla aka ɗauke ni. Duk inda na kai ki zan jira mu koma tare, ranki shi daɗe." Kallon shi ta yi, ganin student nasu na zuwa wajen ya sa ta juya ta tafi. Hall ɗin ta shiga. Rabon da ta ga duka student nasa an ɗan daɗe. 'Cause kowa da inda yake yau ma saboda test ne sai suka haɗu duka. Haɗa ido da Bilal ta yi da ke ta kallon ta kamar zai cinye ta. Tun ranar da ya ganta tare da Riyad yake jin wani baƙin kishi da baƙin santa. Tashi ya yi da sauri ya bi ta ya ce, "Hi Rashida, ya ƙarin haƙuri?"
Tsayawa ta yi can, sai kuma ta juyo ta kalle shi ta ce, "Fine, thank you." Za ta juya ya ce, "Kin san har gidanku na zo gaisuwa, but I know you will not know. Then but Mrs. Bugaje ta ganni. Ta amsa ni. Sorry about Mama Rashida." Shiru Rashida ta yi. Sai kuma ta gyaɗa mai kai ta wuce can ƙasa ta zauna kusa da Maimun. Ya bi ta da kallo. Wani mugun santa yake now that the mom is dead, za a iya barin shi ya aure ta. Ko da ba za su yadda ba zai tada bala'i. Shi wallahi mugun son Rashida yake. Yarinyar ta haɗu ta ji komai sai kallon ta yake. Yanda ita ma Maimun ke karatu. Shigowa lecturer da ya sa ya mai da hankalin shi gaban allo. Suka yi test ɗin wanda shaf shaf aka gama don 30 minute test ne. Ya karɓi takardun ya fita, student aka tattashi don a tafi clinic. Rashida na jera tare da Maimun don group nasu ɗaya. Bilal ya sha gaban su, tsayawa suka yi duk suka kalle shi. A hankali ya ce, "Rashida, please, I want to talk to you. Give a minute dan Allah, dan Allah kar ki ce a'a." Dan hararen shi ta yi ta ce, "Mu yi magana ɗazu. Mu je, Maimun." Suka zo suka wuce, sai kawai ya sake shan gabanta. Ya zube tare da kneeling a gaban kowa. Big boy irin Bilal bai damu ba, ya haɗe hannun shi ya ce, "Rashida, I'm sorry for hurting you. I'm sorry for playing with your feelings and emotion. I'm sorry, Jack, I'm sorry, kin ji?" Tafi some guys da girls suka fara banda Laila da crew nata suka fice daga ajin don sun yi faɗa da Bilal ɗin. Folding hannun Rashida ta yi a ƙirji ta ce, "Menene?" A hankali cikin murya mai sanyi ya ce, "Rashida, I have realized my mistake. Duk da na san na kwafsa da farko. But wallahi wallahi Rashida, I still have feelings for you. Ina bala'in sanki. And I'm serious, aurenki zan yi, my parents will never say no. Ko lokacin nan zubin 'yan ajin nan ne wallahi. But I swear Rashida, ina masifan sanki. Bana iya bacci, har layinki na koma aka ce an saida gidanku. Wasu ne a ciki, I could not sleep. Kullum kafin na bar clinic ɗin da nake na zo naku kin tafi. I have been trying to talk to you for days. Jiya har Rosta na je na nemi clinic da kike, na je baki nan. Rashida, I love you da duka zuciyana. Please give me a second chance." Yayi magana hawaye na cika idanun shi. Ta yi shiru tana kallon shi, she really had feelings for Bilal. Da hurting nata da ya zo ya yi. Ya sa ta rufe chapter shi. But confession ɗin nan da ya zo yana yi da kuma the way he's talking ya sa ta ji wani abu ya motsa a zuciyanta. Game da shi a hankali ta ce, "Na riga na yi aure." Baya yi wallahi ya kusa faɗuwa. Da sauri ya dafa chair ya ce, "Me? Mene?" Yana mai kai ta ce, "Wallahi na yi aure." Duka ya a gabanta sai kuka. Bai damu da few student da ke hall ɗin ba. Ba ƙaramin taɓa zuciyar Rashida kukan yayi ba. Da wani irin sauri ta ce, "Bilal, me haka? Please stop." A hankali ya tashi tsaye ya kai bayan hannun shi yana goge idanun shi ya ce, "Wannan guy ɗin da na gan ku tare ne?" Yana mai kai ta yi da sauri ya ce, "Why will you marry don wulaƙanci irin shi? Eh, did you see the way he treated me? Ranar kamar ba mutum ne ni ba. Why did you marry him, eh?" A hankali Rashida ta ce, "Ni ma ba da son raina ba ne, babu yanda zan yi ne." Da sauri Bilal ya ce, "Tell me what happened. Wallahi you can trust me now, Rashida, ina masifan sanki. Tell me, me yasa kika aure shi to?" Dan shiru tai tana karantar Bilal. He looks so worried and disturbed about her. Hakan yasa ta ce, "Yana bi na bashin 22 mil, kuɗin hospital na mama da duka ɗawainiyan da ya mana. Ya ce sai na biya shi, duk ran da na biya shi zai sake ni, tunda ba na son auren." Ta nan ya ne fuska, 'cause abin ya fara ɓata mata rai, ta ce, "It's a long story, I don't want to talk about it." Da sauri Bilal ya ce, "Rashida, look at me." A hankali ta kalle shi. Bilal ya ce, "Na san at first da muka fara soyayya na kwafsa. I'm not proud of my behavior then, but look at me. Yanzu da soyayyan da nake miki was fake, da ba zan taɓa dawowa gare ki ba. Rashida, I want to show you I'm your true love and we have been through a lot together and I will support you in every nothing bit. Ka auri wanda ya san ka, ka san shi. We have been together in this school for years. Mu yi auren mu, mu zo aiki tare, mu tafi tare and train yaran mu tare." Ya ɗan yi shiru, a hankali ya ce, "Wallahi Rashida, I will love you. I'm ready to support you with my life if possible." Ya sake yin shiru kafin a hankali ya ce, "What if na baki 22 mil ki biya shi?
Da wani irin sauri Rashida ta kalle shi, bata yi expecting maganan da sauri Bilal ya ce, "I told you I will support you. Ko da rayuwana ne idan kina so. Wallahi Rashida, na gaya miki ni ne true love ɗinki. Sai sa soyayyen da nake miki yake mutuwa." Ya yi shiru ya ce, "I don't have the money, but Daddy na da shi. I will collect kuɗin da yake so ya bani na business na baki. You will pay him. Ya sake ki mu yi auren mu. Nan da immediately mun gama exam. Tunda an sai da gidanku. Zan nema miki hostel. I know lots of students. Na sai miki bunk space nasu. I got you, Rashida. I will never betray you. I'll be your best friend. Na baki 22 mil ɗin, zaki amsa?" Shiru ta yi. 'Cause bata taɓa sanin za ta samu offer this quick ba. And ta yadda da Bilal. Idanun shi kaɗai zai nuna maka yana bala'in santa. And ta san ya canja. Shi kaɗai ya zo neman su ya kawo mata kuɗi. As soon as ya ga message nata a group, that alone is sign yana santa da gaske. Sannan ya zo mata gaisuwa. Ya ƙara komawa again. Wannan dariyar da soma taɓa ta. She want to pay him. Ta bar gidan abinta. Ta bar rayuwansu har abada. 'Cause su suka kashe mata mama. Ganin ta kasa magana ya sa Bilal ya ce, "Rashida, even my parents did not know. Ke na ba kuɗin, it's just between us. In dai Dad ne, he can always give me another money. Wallahi kyauta zan baki kuɗin. Ba sai kin biya ni ba. I will settle you down a hostel. Bikinmu you choose yaushe kike so mu yi. I will be your only family, Rashida. No one can take care of you better than me. That man is not a good man tunda har yana da bakin cewa ki biya shi kuɗin da ya kashe ma mahaifiyarki. Ki karɓi kuɗin ki bashi kafin ya cuci rayuwarki. Still ya sake ki daga baya." Rashida ji ta yi maganar shi ya zauna a ranta. Zama daram. Da gaske ne Bilal can be her biggest support tunda ya santa suna koyon abu ɗaya. He will be her best partner and she love him, tana so ta aure shi. A hankali Bilal ya ce, "Rashida, say something." A hankali ta ce, "Na ji, ba bata kyauta zan karɓi kuɗinka ba. Na fara internship zan biya ka." A natse ya ce, "Maybe muna da yara biyu ma. Then okay, if you insist shikenan. But yaranmu zan buɗe kamfani da kuɗin. Dan ni na baki ne." Ɗan murmushi ta yi kaɗan, maganan ya mata daɗi, a hankali ya ce, "Ina da number ki. I will call you today, gobe ki zo school by 9. Zan kawo miki check ɗin ki kai ya yi miki sakin ki. Sai ki dawo. Yau ɗin nan zan miki arranging space a hostel. Kin ji mai rashi?" Ɗan murmushi ta yi sai ta ji kaman he just solved duka problem na rayuwanta in just this moment. A hankali ya ce, "Mu je na raka ki clinic ɗinku." Tare suka fito ya raka ta. To masu saurare, za ku ɗan dakace mu domin fara kawo muku littafi na biyu. 'Cause a nan ne muka kawo ƙarshen wannan littafi na ɗaya.